Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel mai albarka, Tabaraki Herbal Medicine Center. Channel ce da take kawo muku magunguna da sirrika domin neman addu'ar mutanen kirki. To 'yan uwa, yau ga mu ɗauke da wata fa'ida ta mallaka. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan gida mai albarka, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku shirye-shiryenmu a daidai lokacin da muka ɗora. To 'yan uwa, yau za mu yi muku bayanin wani sirri na mallaka. Idan kana so ka mallaki wani ko wata, ana yin wannan wuridi, wannan aiki ana rubuta ya ƙaharu. 'Yan uwa, za ku samu wuƙa ne. Idan kun samu wuƙa, a wajen faɗin rubutun nata, ma'ana a inda yake da faɗi a jikin wuƙa, a nan za ku rubuta ya ƙaharu. To akwai ha babba ta ya ƙaharu, wannan ha babba ita za ku buɗa. Idan kun buɗa, za ku rubuta sunan wanda kuke so a waje guda biyu na cikin ha babba. Za ku rubuta sunanta a ɗaya ɓarin sai ku sa, a ɗaya ɓarin sai ku sa. To bayan nan za a kuma ƙara juya bayan wannan wuƙa, za a kuma yin wannan rubutu na ya ƙaharu, nan ma dai waje biyu sai a sa sunanta wanda ake so a mallaka. To sai a ɗauki wannan wuƙa sai a sa ta a wuta, a cikin garwashin wuta. Sai a kama wuridi na ya ƙaharu ƙafa 1111. To wannan aiki yana da ƙarfi wajen mallakar wanda ake so a mallaka. Wuridin ya ƙaharu ake yi ƙafa 1111. To wannan wuridi da daddare ake yin sa, kamar ƙarfe 1 na dare za ka kama wannan aiki. Kullum za ka yi na tsawon kwana 3. To in sha Allahu idan aka yi wannan aiki za a samu biyan buƙata. Idan wannan aiki ya yi maka tsauri ɗan uwa, ko kuma kana son a yi maka aiki na ɓangaren mallaka ko jawo hankalin wani, to in sha Allahu akan iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp, wanda duk kake so a jawo ma hankalinsa ko a yi ma aikin mallaka. Sannan kuma akwai manyan sirrika waɗanda muke bayar da su. To da wannan muke cewa salamu alaikum warahmatullah. Amma kar ku manta, wannan sirri yana da ƙarfi, a je a aiwatar da shi, domin wannan sirri an gwada shi an samu biyan buƙata. Shi ya sa muka ce mu kawo muku kuma ku jarraba domin ku samu biyan buƙata. Da wannan muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.